Wasu mutane su ringa izgilanci da wulakanci ga wasu mutane, ba su sani ba, wataƙila waɗannan da suke wulakantawa suke izgilanci gare su sun fi su kusanci da alkhairi, sun fi su kusanci ga Allah madaukakin sarki, sun fi su kuma alkhairi ga al'umma. Kada wasu mata su wulaƙanta wasu mata ɗin, wataƙila waɗannan matan ma da suke wulakantawa sun fi su kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji ta ce kar ku dinga aibata junanku, kar ku dinga jifan junanku da miyagun laƙubba. Tir ya munana a jefi mutum ko a kira mutum da mummunan suna bayan mutumin da ya yi imani. Ya munana mutum ya kira wani da mummunan suna bayan wannan da yake kira ne mu'mini. Wanda bai tuba daga irin wannan muguwar ɗabi'a ba, Ubangiji ta ya ce waɗannan su ne azzalumai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba mu'mini ba ne, ba ya daga cikin ɗabi'ar mu'minai sukan mutane da la'antar su da faɗin albasha da faɗin miyagun maganganu. Ya bayan Allah, mu sani cewa miyagun kalmomi, ko muna gani a irin wannan lokaci yadda miyagun kalmomi faɗarsu suke yaɗuwa a cikin wannan al'umma da sunan siyasa ko demokuraɗiyya, ba ga shugabanni ba, ba ga al'ummar gari ba. Wannan ya saba wa koyarwar addinin musulunci. Wannan kuma yana kyakketa sahun al'umma, yana karya lagwarta, kuma yana nuna cewa al'umma ɗin abin da yake doso ta ko inda ta dosa ba wuri ne mai kyau ba. Ya za a ce al'umma ta rabauta, al'ummar da ta zama irin wato miyagun kalmomi suna fitowa daga bakin shugabannin da jagororinta? Ya za a yi al'umma ta samu rabo idan ya zama wannan al'umma ɗin ‘ya'yanta da suka fara magana ana koya musu zagin shugabanni da cin mutuncinsu? Wace al'umma ce za ta rabauta idan ya zama cin mutuncin shugabanninsu shi ne abin raha, abin hira, abin jin daɗi? Ya za a yi al'umma ta rabauta idan ya zama mawaƙa ba su da wani abu da suke samun kuɗi a kansa in ba sukan mutane da yi musu zambo da cin mutuncin masu mutunci ba? Ya bayan Allah, ku kiyaye harsunanku daga miyagun kalmomi, ku kiyaye jinku daga jin abin da Allah ya haramta, ku kiyaye ganinku daga kallon abubuwan da Allah ta'ala ya haramta muku. Ku sani cewa Ubangiji madaukakin sarki yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya ka bibi abin da ba ka da sani a kansa, bai shafe ka ba. Ka sani cewa jinka da Allah ya baka, da ganinka da Allah ya hore maka, da zuciyarka abin da kake kullawa a ciki kake furtawa da bakinka, dukkanin wannan sai Allah ta'ala ya yi maka tambaya a kansu. Ku kiyaye ya bayan Allah, kar ku zama cikin waɗanda za a yi wa waso su ranar alkiyama. Waɗanda za su zo ranar alkiyama sun zo da ayyuka masu kyau, ayyukan lada, sun zo da salloli, sun zo da azumi, sun zo da tsayuwar dare, da karatun alkur'ani da sauran ayyukan alkhairi ga sunan tuli, amma a rayuwarsu ta duniya sun zagi wannan, sun ci mutuncin wancan, sun soki wannan, sun ci haƙƙin wannan, sai zama ana ɗiban wannan ladan nasu ana ba wa wannan da wancan waɗanda suka zaga, suka cutar, suka soka ba da haƙƙi ba, har sai ladan nan nasu kakar ya ƙare. Ga kuma sauran mutane da suka ci mutuncinsu, sai a fara ɗebo alhakin waɗancan mutanen kuma ana jibga musu, sannan kuma a tura su a cikin wuta. Allah ya kare. Ya ƴan uwa magidanta, ku ji tsoron Allah dangane da mu'amala da iyalinku. Ku sani cewa matayenku a gidajenku kun riƙe su ne fa da amanar Ubangiji madaukakin sarki. Allah ta'ala ya halatta muku su ne da kalmarsa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi muku wasiya da kulawa da su da kyautata musu. ‘Yan uwanku ne masu taimaka muku a cikin rayuwa. Babu yadda za a yi rayuwa ta daɗaɗa In ba da su ba. Ubangiji ta'ala yana cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyi na Ubangiji madaukakin sarki ya halitta daga gare ku mataye dan ku sami nutsuwa zuwa gare su, ya sanya ƙauna da tausasawa da rahma tsakaninku. Ya uwa musulma, ya uwa mata, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku bi Allah da manzansa, ku kyautata wa mazajenku, ku tausaya musu, ku taimaka musu wajen bin Allah da manzansa, da kyautata wa iyayensu, da sadar da zumuntansu, da kyautata wa ‘yan uwansu. Wannan zai sanya albarka a rayuwarsu, wanda ku ne za ku fi morar wannan albarka ɗin da Allah ta'ala zai sanya wa mazajenku. Ku yi haƙuri dangane da tsananin rayuwa da halin zamani. Lallai dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Ku sani cewa rayuwa abubuwa sun canja, al'amura sun yi tsanani. Ku taimaka wa mazajenku wurin tsimi da tattali na abubuwan da suke kawowa a gidajenku don sauƙaƙa musu halin da wannan rayuwa take ciki da halin da al'umma suka sami kansu. Ku kyautata tarbiyyar 'ya'yanku, ku sani cewa amana ne a hannunku. Ubangiji ta'ala kuma zai tambaye ku wannan amana da ya danka a hannunku. Ya ku matasa, ku ne jagorori a gobe. Ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku kiyaye addinin ku, ku yi riƙo da shi gamgam, ku yi ƙoƙari wajen neman ilimin addini da na sana'a, ku yi ƙoƙari wurin da dagewa wurin kaucewa dukkanin tarkuna waɗanda Yahudawa da Nasara suke sanya muku don farautar ku, waɗanda ba sa yadda ku ba su komai in ba addinin ku ba, da halayenku tsarkakakku da al'adunku masu kyau. Ba yadda za su yadda da ku in ba kun yi watsi da waɗannan abubuwan ba. Ku yi takatsantsan da halin wasu daga cikin 'yan siyasa waɗanda suke yin amfani da ku kawai don cimma burukansu. Daga zarar sun gama sun cimma waɗannan burukan, sai su yi watsi da ku. Ku kalli misali irin abin da ya faru a wancan Ramadan ɗin, irin yadda waɗannan wasu daga cikin waɗannan mutane suka yi ta ƙoƙari wurin rarraba abubuwa da taimako da yin abubuwa masu kyau, domin a wancan lokaci ɗin, wato wancan Ramadan ɗin, ana fuskantar zaɓuɓɓuka na ƙasa. Amma ku kalli a wannan azumi ɗin da ya wuce, kun ga irin wancan ƙoƙarin da suka yi, kun ga buhuna da hotunan mutane suna yawatawa a lunguna da saƙuna, kun ga mata ana tara su ana ba su atamfofi da yadudduka. Wannan yana nuna cewa waɗannan wasu daga cikin waɗannan mutane suna yin abubuwa ne kawai don cimma burukansu. Ku sani cewa, ya ku matasa musulmi, miƙa wuya da jibintar da al'amari kai tsaye sake ba ƙaidi, wannan ana yin sa ne kawai ga Allah da manzansa. Dukkanin wani mutum yana yin kuskure kuma ya daidai, ana karɓa a cikin maganarsa kuma a ajiye daga cikin maganarsa abin da ya ba daidai ba. Kar ku yarda shaiɗan ya kwatar da ku, ya sanya muku wasu mutane waɗanda za su je mayar muku da su alloli, kuna bauta musu ba ku sani ba, domin kun ɗauki sifofin Ubangiji ta'ala kun ba su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗaya daga cikin addu'o'insa yana Ubangiji ta'ala kirari, yana cewa: wal qurru wal khayru kulluhu mink wash-sharru laysa ilayk. Dukkanin alkhairi daga gare ka yake, babu wani sharri daga wurinka. Kar ku ɗauki irin wannan siffa ɗin ku ringa ba wa mutanen da wasu su ma sharrinsu ya ninninka alkhairinsu yawa. Ku yi takatsantsan da tarkunan shaiɗan, kada wato ainihin shaiɗan ya batar da Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والضنك ما لا يشكوه إلى أحد إلا أنت، فاكشف عنا ما بنا يا رب العالمين، وأنت أرحم الراحمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتجمع بها أمورنا، وتحفظ بها غائبنا، وتيسر لنا أمورنا، وتزكي بها أعمالنا، وتلهمنا بها رشدنا، وترد بها الفتن عنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وأكرم وأنعم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، من جاء بطريق فليعد من غيره إن استطاع، تأسيا بنبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.